An murɗo tashar Gasau TV a kan manhajar YouTube ta cikin labaran Afirkan da na sassan duniya. Wanda labaran za ku ji cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da wurin bincike da hana safarar makamai da miyagun ƙwayoyi a daidai lokacin da jamhuriyar Benin ta kai ziyara ƙasar domin samar da maslaha a rikicin diflomasiyyar da ya ɓarke a tsakanin ƙasashen biyu. Haka kuma zanga-zanga ta kuma ɓarkewa a ƙasar Kenya saboda adawa da ƙarin haraji. Wasu ma'aurata 'yan Amurka sun mutu a lokacin aikin hajjin bana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirkan da na sassan duniya daga tashar ta Gasau TV, wanda kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da wurin bincike da hana safarar makamai da miyagun ƙwayoyi yayin da maganar tsaro ke ci gaba da ɗaukar hankulan ƙasashen yankin Sahel, musamman a iyakokin Nijar da Najeriya. Ƙungiyar OIM, wato Organization International of Immigration, da tallafin ƙasar Amurka da kuma waɗansu ƙasashen Turai sun gina wurin bincike na ƙwaƙwaf a iyakan Nijar da Najeriya. Wannan matakin dai domin ƙarfafa tsaro ne a wannan yankin da 'yan bindiga ke kai komo a wani lokaci, musamman hana safarar makamai da miyagun ƙwayoyi da binciken mutanen da ke shiga ƙasashen biyu. A cewar daraktan gundumar iyakan Nijar da Najeriya na Birnin Konni na 'yan sanda, Kwamishinan Rabi Isile, duk ƙoƙarin da jami'an tsaro za su yi, shekarsu ba za ta cimma ruwa ba sai sun samu goyon bayan al'umma. A nasa ɓangaren, ɗaya daga cikin muƙarraban da suka rako tawagar hukumomin bariki da na gargajiya ya halarci ƙaddamar da wannan wurin, ya yi kira ga al'ummar Nijar da Najeriya da su riƙa kwarmatawa jami'an tsaro miyagun da ke kai komo a wannan iyakar ko a cikin garuruwan da suke. Tun lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka hamɓarar da mulkin Kanar Gaddafi, makaman ƙasar Libya suka faɗa hannun 'yan ta'adda, asali ma suka soma yawo a yankin Sahel tare da haifar da har-haren 'yan bindiga, 'yan kishin Islama da kuma masu garkuwa da mutane. A cewar manazarcin lamuran tsaro a wannan yankin, Jafaru Sarkin Shanu, wannan shiri zai taimaka wa ƙasashen Nijar da Najeriya a fannin tsaro. Yanzu haka dai jama'ar ƙasashen biyu sun soma sabawa da bin wannan wuri, yayin da wasu ke yankewa su bi daji, duk da hakan ke haifar da shakku tsakanin su da jami'an tsaro da ke saka namujiya a wannan yanki. Kuma dai har yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda wata tawaga daga makwabciyarta jamhuriyar Benin ta kai ziyara ƙasar domin samar da maslaha a rikicin diflomasiyyar da ya ɓarke a tsakanin ƙasashen biyu. Wata tawagar tsaffin shugabannin ƙasar Benin ta kai ziyara domin tattauna yiwuwar samar da maslaha a rikicin diflomasiyyar da ya ɓarke a tsakanin hukumomin mulkin sojin Nijar da gwamnatin jamhuriyar Benin sakamakon dambarwar da ta biyo bayan kifar da gwamnatin demokuraɗiyya a watan Yulin shekarar da ta gabata. Haka shine lamarin da ya sanadin rufe iyakokin ƙasashen biyu da kuma dakatar da ayyukan bututun da Nijar ke amfani da shi wajen fitar da manta zuwa kasuwannin duniya a ƙarƙashin wata yarjejeniyar da ta haɗa China da Benin da kuma Nijar ɗin. Ganin yadda rikici ke ƙara ƙamari a tsakanin hukumar mulkin sojin Nijar da kuma makwabciyar ta ƙasar Benin, ya sa tsaffin shugabannin ƙasar Benin Nicéphore Dieudonné Soglo da Thomas Yayi Boni fara ziyara a Nijar da nufin tuntuɓar hukumomin ƙasar ta yadda za su zauna da ɓangarorin biyu su fuskanci juna domin warware wannan rikici da ya yi sanadin rufe iyaka a tsakanin ƙasashen biyu. Tuni dai tawagar ta yi ganawa farko da ministan cikin gida Janar Muhammad Toumba a jerin zaman da zai haɗa su da muƙarraban gwamnatin mulkin sojin Nijar, kuma ana sa ran yiwuwar ganawar su a nan gaba da shugaban majalisar CNSP Janar Tchiani a fadarsa, abin da wani masanin hulɗar ƙasa da ƙasa Mustapha Abdullahi ke alaƙanta shi da tasirin diflomasiya a yunƙurin warware kowace irin takaddama. A baya hukumar mulkin soji sun watsi da sulhun da Benin ta zo da shi, inda Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙi gana da ministan da Patrice Talon ya turo ɗauke da wasiƙar biko a watan Mayun da ya gabata. Amma masana na jan hankula a game da girman mu'amalar ƙasashen a bisa tsarin tafiyar siyasar duniya. Idan mun tsallaka ƙasar Kenya, an harbe masu zanga-zanga aƙalla biyar a ƙasar a cewar wasu rahotanni. 'Yan sanda a Nairobi, babban birnin ƙasar, sun harbe aƙalla mutum biyar yayin wata gagarumar zanga-zanga da aka shirya don adawa da shirin ƙara haraji, a cewar ƙungiyar likitocin ƙasar. Wani ɗan jarida daga kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa ya ga gawawwaki aƙalla biyar na masu zanga-zanga a wajen majalisar dokokin ƙasar. Tun da farko dandazon mutane sun kutsa cikin majalisar ƙasar tare da kaucewa shingayen 'yan sanda, inda suka cinna wuta a wani ɓangare na ginin. Wuta ta kuma ɓarke a wani ɗakin taro a Nairobi.
Aƙalla mutum 40 ne ke kwance a asibiti inda suke samun kulawar likitoci. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Su kuwa wasu ma'aurata 'yan ƙasar Amurka sun mutu a lokacin aikin hajjin bana. Ma'auratan sun shafe sama da sa'o'i 2 suna tafiya a cikin zafi kafin su mutu sakamakon tsananin zafin, kamar yadda 'yarsu ta shaidawa BBC. Alhaji Aliyu Dutse Wure mai shekaru 71 da Hajiya Isatu Wure mai shekaru 65 a yankin Bowie da ke jihar Maryland na daga cikin kimanin mutum 300,000 da suka mutu a yayin gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya. Tsananin zafin na bana ya wuce maki digiri 50 na ma'aunin Celsius a wasu lokuta. Sai dai Wuri ta shaidawa BBC cewa tawagar da iyayenta suke ciki na yawon buɗe ido ta kasa samar musu da kayayyakin da ta yi alkawari da suka haɗa da abinci da isasshen ruwa. Ma'auratan 'yan asalin ƙasar Saliyo sun ɓace ne a ranar Lahadi 16 ga watan Yuni, makonni 2 da isa ƙasar Saudiyyan, inda bayan kwanaki aka sanar da 'yarsu cewa sun rasu. 'Yar da ke cikin makoki ta shaidawa BBC cewa aikin hajjin na da matuƙar muhimmanci ga iyayenta. Ma'auratan sun yi tafiya zuwa Gabas ta Tsakiya tare da gungun kusan mahajjata 100 ta wani kamfanin yawon buɗe ido na Amurka da ke aiki daga Maryland. A nan kuma an saki shugaban shafin kwarmata bayanan sirri na WikiLeaks. Bayan shafe shekaru ana takaddama a kotu, shafin WikiLeaks ya ce mamallakinsa Julian Assange ya bar Birtaniya bayan cimma wata yarjejeniya da hukumomin Amurka wadda za ta ba shi damar amsa laifinsa, amma ba tare da an yi masa wani hukunci ba. Ana zargin Assange mai shekaru 25 ne da laifin samu da yaɗa takardun tsaron ƙasa. A tsawon shekaru Amurka ta bayyana cewa takardun da shafin WikiLeaks ya fallasa game da yaƙin Iraki da Afghanistan sun jefa rayukan mutane cikin haɗari. Ya kwashe shekara 5 a wani gidan yari da ke Birtaniya, inda daga can ya yi ta fafutukar ganin ba a miƙa shi ga hukumomin Amurka ba. Hakanan an tuhumi Assange da laifin fyaɗe da cin zarafi ta hanyar lalata a Sweden, sai dai ya musanta. Ya shafe shekaru 7 yana ɓoyo a ofishin jakadancin ƙasar Ecuador da ke birnin London, inda ya zargin cewa tuhumar da ake yi masa a Sweden wata hanya ce ta ƙoƙarin fitar da shi don miƙa shi ga Amurka. Maƙarƙare da labarin ICC na bayar da sammacin kama tsohon ministan tsaron Rasha. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta bayar da sammacin kama tsohon ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu da kuma babban hafsan sojin ƙasar Valery Gerasimov. Alƙalan kotun sun ce ana zargin mutanen biyu da aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama a lokacin yaƙin Ukraine. Ana zargin manyan jami'an sojin biyu da keta dokokin ƙasa da ƙasa ta hanyar ƙaddamar da hare-hare kan ababen more rayuwa na fararen hula da kuma gaza takawa sojoji da ke ƙarƙashin su birki. Wannan dai ba shine karon farko da kotun ke bayar da irin wannan sammaci kan jami'an gwamnatin Rasha ba, inda a watan Maris ɗin shekarar da ta gabata ta bayar da sammacin kama shugaba Vladimir Putin. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da wurin bincike da hana safarar makamai da miyagun ƙwayoyi a daidai lokacin da jamhuriyar Benin ta kai ziyara ƙasar domin samar da maslaha a rikicin diflomasiyyar da ya ɓarke a tsakanin ƙasashen biyu. Haka kuma zanga-zanga ta kuma ɓarkewa a ƙasar Kenya saboda adawa da ƙarin haraji. Wasu ma'aurata 'yan Amurka sun mutu a lokacin aikin hajjin bana. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.